Labarina Hausa Novels.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar ko da yaushe kuna tare da Maman Yasmin. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Labari na Hausa Novels, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora.
Hisham na haife shi, in ya so sai ka kai gidan marayu. Durƙushe ya yi a gurin, ya ɗora hannunsa a ka, ya rushe da kuka karon farko a rayuwarsa da ya yi nadamar aikata wani abu.
Bismillahirrahmanirrahim. Balagaggiya. Kashi na 12.
Wani abu da yake ganin zai zame masa sila ta hana shi walwala a duniyarsa. Matsaye jikin gawar ya rungume ta da ƙarfi yana jijjiga ta yana cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati. Fiya, Safiya, dan Allah ki taimake ni kar ki mutu, na shiga uku ni Hisham. Safiya, ki yi wa rayuwata adalci, ki tashi, wallahi auren ki zan yi, na sama miki ingantacciyar rayuwa da kika rasa. Wayyo Safiya, ki tashi. Ban taɓa zato ba, ban san wannan cikin zai zama silar ƙuncina ba. Safiya, ki tashi, ni ne Hisham, Hisham ɗinki da kika ƙi sallama wa kowa kanki sai ni. Ni ne mutumin da na fi kowa dacewa da na fahimce ki, na karɓi uzurinki, amma na kasa." Janye shi likitocin suka yi. Ude na cewa, "Sorry sir, dama mun faɗa maka hakan za ta faru. Aikin gama ya gama, Safiya sai dai haƙuri." Da sauri ya matso gaban Ude ya durƙusa ya riƙe hannunsa ya ce, "Kana so ka tabbatar min ta mutu shikenan ba zan kuma ganin ta ba? A'a, ban yarda ba. Ku yi wani abu, wallahi ko nawa ne zan ba ku. Kar ta tafi ta bar ni. Ban san abin da nake ji akan ta so ba ne sai yanzu. Wallahi na sauko na zubar da komai, auren ta zan yi." Babu wanda ya kula shi sai ma farin yadi da Dr. Salima ta rufa mata cikin kokwanton mutuwar yarinyar ta sa aka ɗora ta a makararsu ta asibiti aka shigar da ita wani ɗaki. Ya taso zai bi su, Dr. Salima ta dakatar da shi ta ce, "Iya nan ne huruminka, kana da inda zaka kai ta a yi mata sutura ne ko zaka ba mu alhakin yi mata?" Cikin kuka har da majina na fitar hayyaci ya ce, "Ku yi mata amma ku bar ni na ganta." Girgiza masa kai Dr. Salima ta yi ta shige ɗakin ta rufo ta bar shi da dukan ƙofa. Durƙushewa ya yi a jikin ƙofa yana zubar da hawayen nadamar abubuwa da yawa da suka faru tsakaninsa da Safiya. Tsayin zamansu, ta yi haƙuri da ɗabi'unsa da halayensa duk da cewa shi da kansa ya san da yawa cikin halayyarsa ba ababen so ba ne. Ba za su taɓa zama masu daɗi ga abokan mu'amala ba. Ya tursasa Safiya akan abubuwa da dama na rayuwa. Bai san tsayin lokacin da ya kwashe durƙushe a gurin ba sai da ya ji an buɗe ƙofar ya miƙe zumbur ganin an turo gawar naɗe cikin likkafani kwance samɓal. Wata ajiyar zuciya ya ja mai zafi da wahala ya ce, Shi kenan da gaske Safiya kin mutu? Ta sanadina? Ni kan meye zan ce wa Allah ranar da zai tsaida ni ya tsayar da ke akan haƙƙinki? Dole da na yi miki muka rinƙa saɓa masa, meye zan ce masa ranar da zai tuhume ni dalilin zaɓar zama sanadin ajalinki akan kunyar duniya mai wucewa? Kaico ni Hisham, na cutar da kaina, na zalunci kaina, babu Safiya babu ɗan cikin Safiya. Wani kallon banza Dr. Salima ta watsa masa, ta ɗauki fayil ta miƙa masa tana gyara gilas na idanunta ta ce, "Yallaɓai Hisham, za ka sa mana hannu a wannan fayil ɗin." Tana magana tana buɗe masa inda zai sa hannu ba tare da duba ko karanta komai ba. Hankalinsa na kan gawar Safiya da aka ɗauka aka fice da ita zuwa ƙaramin masallacin da ke cikin asibitin. Ya sanya mata hannu a kai duk wani gurin da ta nuna masa. Ta yi murmushi tana rufe fayil ɗin, ta juya ta koma wani ɗaki da ke gefe bayan ta bashi akawun ɗin asibitin da zai sanya kuɗaɗen da asibitin ta caje shi. Zuba a kwalbar saka jariran idanu ta yi, yaro kyakkyawa mai matuƙar kama da ubansa. Sai baccinsa yake cikin kwanciyar hankali. Ta yi murmushi tana ƙarewa yaron kallo. Ko shakka ko tantama da ka gansa in dai ka san Hisham ka san jininsa ne. Duk wani abu da ya dace shi ta yi ma yaron nan. Sannan ta bi ta wata ƙofa ta koma wani ɗakin ta dubi Dr. Ude ta ce, "Ba ƙaramin taimako Allah ya yi ma wannan yarinyar ba da ya kasance da waccan gawar a asibitin nan. Abin da ya bani mamaki yadda yanayin jiki da faɗin Safiya da wannan mamaciyar ya zama ɗaya. Dr. Ude, ina son a ba wa wannan yarinyar kulawa ta musamman. Na san matsalar asibitin nan. Wallahi tunda na yi fashinta ta dawo ƙarƙashin kulawata. Idan wani abu ya faru da ita, minista ya sa a kawo sumamen bazata asibitin nan domin ina da rekod mai kyau a kansa." Cikin 'yar dariya na sanin wacece Dr. Salima, Dr. Ude ya amsa mata tare da matsawa ya gyara wa Safiya iskar gas ta oxygen da aka Maƙala mata gami da jinin da ke shiga slow a jikinta. Ya ce, "A je a siyo allurai a yi mata, mu ga abin da zai faru." Bata ba shi amsa ba, ta fice daga ɗakin. Ta nufi inda ta yi fakin motar ta. Lokacin gari har ya waye sosai. Ta shiga tana kallon Hisham. Tsaye ya kifa kai jikin motarsa, da alamu abin duniya ne ya yi masa zafi. Ta yi murmushi ta ce, "Baka fara kuka ba, Hisham." Da haka ta ja motar da ta fice a asibitin. Kai tsaye ta nufi wani tafkeken estate da gidanta yake a ciki. Masu gadi suna ta ɗaga mata hannu ta shige ciki. Ta yi fakin, ta zare glass ɗinta da mayafinta, ta nufi ciki da sauri. Babu kowa a falon. Ta lallaɓa ta haye sama ta shige ɗakinta. Ta faɗa bayi, ta yi wanka, ta ɗauro alwala, ta yi sallah a gurguje, sannan ta sa kayanta ta sake ficewa a gidan. Lokacin pharmacy ɗin da za ta siyo maganin da alluran duk sun buɗe. Allura ɗaya kacal sai da ta siye ta 85,000. Ta wuce ta nufi asibitin, ta shiga ɗakin da Safiya take. Da kanta ta yi mata alluran tare da gyara mata kwanciya. Har yanzu tana kwance kamar gawar. Saitin zuciyarta kawai za ka taɓa ka san tana da sauran numfashi. Wuri ta samu ta zauna tana rubuce-rubucenta da lokaci zuwa lokaci tana ɗagowa tana kallon Safiya. A nan ta yini, sai azahar ta koma gida. Lokacin yaranta Suhaima da Nu'aima sun dawo daga makaranta, suna shirin tafiya Islamiyya. Suka rugo suka rungume ta, ta ɗaga Nu'aim da yake ƙarami tana musu dariya ta ce, "Yaran mom, ba kwa ko nema na." Langabar da kai Suhaim yayi ya ce, "Mom, kin yi night kuma kin yi morning, why?" Murmushi ta ce, "Sorry, ban da kuka, ai na dawo, wani aiki ne ya tsayar da ni, ku zo na yi muku albishir." Zama suka yi dukkaninsu, nanny ɗinsu na fitowa daga kicin. Dr. Salima ta ce, "Waye ya ce yana son baby?" Dukkansu suka ɗaga hannu. Ta yi dariya ta ce, "To na samo muku baby har da anti. Kun san ya sunan yaron?" Saurin girgiza kai suka yi. Ta yi murmushi ta ce, "Am sunansa yama." Tsayawa ta yi tana kallon sama tare da ɗora hannunta a kuncin Suhaim ya ce, "Oh please mom." Dariya ta ce, "Sunansa Muhammad, amma kun san da me za ku ke kiransa?" "A'a," suka ce suna tsalle. Ta ce, "Amjad." Tsalle suka rungume ta suna ta murna. Can suka sake ta, ta nufi ciki tana cewa, "Nanny, a gyara ɗakin nan na kusa da naki, a fitar da duk wani abu mara amfani, abin da za a ƙara a yi min list, akwai baƙi a gidan nan." Amsawa ta yi da to, ita kuma ta shige ta watsa ruwa, ta yi sallah, ta ci abinci, ta kwanta. Sosai take jin gajiya, amma tausayin Safiya na hana ta samun lokacin kanta. Sai bayan ta kwanta ne ta samu damar buɗe wayoyinta. Tana buɗewa wayar mijinta na shigowa. Ta yi murmushi tare da cewa, "Ambassador, ina neman tuba, na yi nukusani daga daren jiya zuwa wayewar garin yau." Murmushi ya yi mata ya ce, "Gimbiyata, kina kan aiki na sani, amma ban saba ganin wannan yanayin ba. Ba ni labari, me ya faru?" Sarai bata ɓoye masa komai ba, tun daga farkon abin da ta sani game da Safiya da Hisham har kawo zuwan su asibitin a daren jiya, har kawo abortion ɗin da ya ce a yi mata. Su kuma suka yi mata inducing saboda sun ga ya fi sauƙi akan cire cikin. Kawo yanzu halin da Safiyan take ciki da kuma ƙudurinta akan Hisham. Shiru yayi na lokaci, can ya numfasa ya ce, "Kin yi ƙoƙari da ba ku yi sakaci da rayuwar wannan yarinya da jaririnta ta salwanta ba. Amma kun kusa faɗawa risk, da asirinku ya tonu an gano ba ita ba ce musanyar gawar kuka yi fa. Duk dai ya wuce, an tsallake. Yanzu dole a yau a ɗauke yarinyar da jaririn daga asibitin, a nemi wani a kai ta. Zan yi duk mai yiwuwa a fito da su waje domin lafiyarsu tana da muhimmanci matuƙa, amma ki dakata da ɗaukar mataki akan Hisham. Ya yi wuri, akwai lokaci. Tabbas Safiya ta zo inda za ta samu gata insha Allah, matuƙar ta ba da haɗin kai. Yanzu ki je ki sha ruwan sanyi, ki yi bacci. In kin huta a yi mata transfer asibitin da kika ga ya dace. Zan turo muku da kuɗi, duk abin da ake buƙata kuma a gaya min." Matuƙa Dr. Salima ta ji daɗin yadda mijin nata ya fahimce ta, duk da cewa dama bata ji a ranta za ta samu matsala da shi ba, domin shi mutum ne da baya lamuntar rashin adalci ko kaɗan. Ta san zai tsaya mata domin ta sama wa Safiya ‘yanci, sai dai jinkiri da jiran lokaci kawai. Kamar yadda ya umarce ta, hakan ce ta faru. A ranar aka canza Safiya da Muhammad asibiti, kwanaki 3 tsakani kuwa aka fita da ita Rasha. Abinka da masu abun wai shuka da bakin buhu. Yaron sai girmansa yake yi, masha Allah. Ita kuwa sai da suka yi sati 2 cikin dare ta farka, lokacin Dr. Salima tana zaune a kusa da ita. Ta ji can ƙasan maƙoshinta tana salati, ta miƙe ta nufe ta da sauri tare da kamo hannunta ta ce, "Safiya, kin tashi? Sannu. Alhamdulillah, mun gode maka Allah." Juyowa ta yi ta kafe ta da idanunta da suke lumshewa kamar 'yar maye. Tana son fahimtar wani abu, sai dai komai ya ƙi dawo mata. Sai can Hisham ya fara yi mata gizo da kalamansa. Ta ɗaga hannunta a wahale ta fara Shafa cikinta sai hawaye shar ya zubo mata, jin babu ciki a jikinta. Zuba Dr. Salima idanu ta cikin murya mai karkatsewa ta ce, "Ba bu ya cire min? Yana ina? Me yasa?" Sai muryarta ta sarƙe da kukan da ya ci ƙarfinta. Dr. Salima ta dafa ta ta ce, "Ki daina kuka, Safiya. In duk duniya ta cika da azzalumai, Allah baya fasa watsa nasa a doron ƙasa, kuma baya fasa zartar da hukuncinsa akan duk wanda ya yi niyyar zartarwa. Ɗanki yana nan cikin kulawa, yarda da amincin Ubangiji da ya hukunta samuwarsa a wannan yanayi." Wani murmushi tai tana kallon Dr. Salima tana yunƙurin miƙewa. Ta taimaka mata ta tashi zaune, ta jingina ta jikin bango. Ta fice ta ɗauko Amjad, yaro fari tas da shi, yana baccinsa cikin kwanciyar hankali. Sai faman tsotsar hannu yake yi. Ta nufi ɗakin da shi, tana shiga Safiya ta miƙe ta yi saurin isa gare ta. Ta zaunar da ita, ta ɗora mata shi a cinyarta, ta sanya hannu ta tallafo kan yaron, ta zuba masa idanu. Komansa na ubansa ne, bambancinsa da shi kawai hasken fata. Ɗagowa ta, idanunta na ci gaba da tsiyaya, ta ce, "Hisham ya san da wannan yaron?" Zama Dr. Salima ta tana gyara wa yaron kwalar rigarsa ta ce, "Kar ki damu da wannan yanzu. Samun ɗorewar lafiyarki shine kawai abu mafi dacewa." Tana magana tana miƙewa ta karɓi yaron ta ce, "Shi ya samu lafiya sosai, yanzu matsalarsa kawai nonon uwa da yake buƙata. Ke ma kuma ina sa ran kin ji sauƙi. Abu na gaba shine komawar mu Najeriya." Da mamaki ta rinƙa bin ɗakin da kallo ta ce, "Yanzu a ina muke?" Murmushi ta ce, "Kina Rasha." Da wannan ta fice ta barta da saƙar zuci. Bata jima ba ta dawo ta kwantar da Amjad, ta nufi bathroom ta haɗa mata ruwan wanka. Da kanta ta rinƙa nuna mata yadda za ta kula da kanta, kusan ma ita ta yi mata wankan. Ta ba ta brush ta yi suka fito, ta ɗauko mata doguwar riga ta sa mata, ta kira likitanta. Ya zo ya duba ta, ya bata magunguna tare da ba da umarnin a bata abinci. Fita yayi, Dr. Salima ta haɗa mata tea ta rinƙa bata, ta sha sosai. Sannan ta miƙa mata yaron tare da ɓalle mata maɓallin rigar, ta ciro nono ta sanya masa. Sharaf kuwa ya cafke, ta kuwa saki ƙara saboda zugin zafin da ta ji. Sai da Dr. Salima ta rirriƙe ta sannan ta bar yaron ya fara zuƙo nonon. Ai kuwa babu ɓata lokaci ruwan nono ya kawo, a hankali zafin ya rinƙa raguwa. Dakta ta yi murmushi ta ce, "Raguwa kawai. Feeding kike yi wa ihun nan? To da twins ne fa?" Ƙasa ta yi da kanta cike da kunya ta ce, "Kuma yanzu sai yaushe Hisham zai karɓi ɗansa?" Zuba mata idanu Dr. Salima ta can ta ce, "Ba kya so ne?" Saurin girgiza kai ta ce, "Ba haka ba ne. Ke ɗin wace ce?" Murmushi ta ce, "Kar ki damu da abubuwa marasa muhimmanci, ki damu da lafiyarki da ta ɗanki. Wannan yaron shine makaminki na fito na fito da Hisham. Tabbas Hisham ya kai azzalumi lamba ɗaya, mutumin da zai zaɓi mutuwar mutum akan future na rayuwarsa. Tabbas ya kai abin zargi da tuhuma." Safiya bata ce komai ba duk da tana da abin cewa ɗin. Rashin sanin ita kanta Dr. Salima wace ce ya sa ta adana kalamanta. Suka ci gaba da rayuwa tsayin kwanaki 10 sannan suka ɗauko hanyar Naija. A lokacin Safiya ta warke sosai, har wani kyau ta ƙara na musamman da haske. Ga yaronta da yake ta girma abinsa kamar ba wata 7 ya zo duniya ba. Duk da cewa har yanzu ba ta jin nadamar tsayawarta wajen ganin ta haifi cikinta, amma ta rasa me yasa duk sanda ta kalli yaron sai ta ji tausayin kanta gami da hawayen da ta kasa gane na menene. Ta sani bata yi nadamar haihuwarsa ba domin tana da manufa, duk da ta san ita ma abar tuhuma ce da zargi a gurinsa idan ya girma. Da wannan tunaninnikan jirgin su ya sauka a Lagos. Mota ta zo ta ɗauke su zuwa gidan Ambassador Halil Adam. Suka sauka a babban falon gidan da aka kashe wa manyan kuɗaɗe, masu hidima ga sunan birjik. Nan Safiya ta raina kanta da arzikin Hisham da yake takama da shi. Ashe ga arziki ga inda arziki yake nan. Bayan sun nutsu an ci an sha an yi hani'an, da dare Dr. Salima ta tara dukkan ma'aikatan gidan ta gabatar musu da Safiya a matsayin ƙanwar Ambassador Halil Adam. Ai kuwa nan take suka shiga bata girma na musamman. Amjad kuwa tunda suka zo yana gurin nanny ɗin su Suhaim. Washe gari da safe aka yi wa Amjad yankan raguna biyu manyan gaske, haka Ambassador Halil Adam ya sa aka kawo gidan aka yanka mata. Muhammad Amjad wai dan taɓara har da ɗinkuna Dr. Salima ta yi wa mai jego masu yawan gaske. Su kuwa masu aiki sai mamakin wannan lamari suke yi. Kwanan su 4 da dawowa, har zuwa lokacin Safiya ta ƙi sakin jikinta. Tunanin ɗanta da mahaifiyarta suna damunta sosai. Duk da ga ɗan nata a tare da ita, amma makomarsa tana damunta. Zaune suke a lambun gidan da ke cike da bishiyoyi, hankalin Safiya gaba ɗaya yana kan yaran da suka sanya ta a gaba tana yi musu lesson. Dr. Salima na gefe tana duba wani jarida, Amjad na saman gadonsa a kwance. Ta ji an kira sunanta, ta ɗago tare da cewa, "Na'am, mom."
Miƙewa ta ta nufe ta, ta zauna a kujerar da ke fesa ɗinta ta ce, "Mom, gani." Mika mata jaridar ta ta ce, "Karanta nan ki gani." Karɓa ta tare da mayar da hankalinta kan jaridar. Ba ƙaramar faɗuwa gabanta ya yi ba, ta ce, "Hisham ne ai, me ya same shi?" Murmushi Dr. Salima ta yi ta ce, "Cikin watanni 3 da ya zaɓi salwantar da rayuwarki, shi har ya samu damar yin aure. Wannan sanarwar gayyatar ɗaurin aurensa ce da 'yar sarkin Ningi ake ta yaɗa a duniya. Safiya hankalinsa ya kwanta, ba shi da wata damuwa, aure ma zai yi." Cije leɓenta ta yi ta ce, "Komai ma zai iya faruwa mom. Ni kam ba dan kin ƙi ba, da mun kai musu ɗansu, kin ga amarcin zai fi tafiya da kyau." Dafa ta Dr. Salima ta yi ta ce, "Ni ma na so hakan, amma ambassador ya ce mu ƙara haƙuri, bayan wannan chance ɗin akwai wata a gaba. Bayan ita ma wata za ta ƙara zuwa. Kar mu yi gaggawa, mu jira wancan damar sai ta fi wannan ɗin. Sannan ya faɗa min kada mu damu da tsayin lokaci, shi lokacin nasara nisa gare shi. Yanzu abin buƙatar sanin ina matsayin karatunki ya tsaya." Ɗauke hawayen da yake tsiyayo mata ta yi ta ce, "Na yi NCE a Business Administration." Murmushi Dr. Salima ta yi ta ce, "Ina za a samu results ɗinki?" Kwantar da kanta ta yi ta ce, "Babu komai da
Labarina Hausa Novels.
Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Labari na Hausa Novels, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora.
Ni fa abin nan ya fi ƙarfina. A ina ka taɓa ganin an yi mu'amalar zamantakewa tsakanin mutum da aljan?
Na fi so ki kwantar da hankalinki. Babu abin da zai same mu. Kuma malam ya ce dawowa ta yi domin.
Wallahi ba zan iya jurewa ba. Kawai ta dawo ne kawai don ta cutar da mu. Ka manta irin wahalar da muka sha a baya ne?
Kishi da Aljana Return.
Ina ma'abota sauraron littattafan Hausa, musamman waɗanda suka bibiyi littafinmu na Kishi da Aljana.
Ya dawo muku a sabon salo.
Littafi ne mai ban mamaki, ban al'ajabi da kuma ban tausayi.
Mrs. Suleiman Zainab Falalu ce ta zauna ta baje basira da fikira ta dawo muku da wannan littafi. To yau gashi ya zo da wani sabon salo.
Kishi da Aljana Return.
Mu kasance da mu da ku a wannan tashar mai farin jini, wato Taskar Makaranci, domin sauraron wannan ƙayataccen littafi. Kishi da Aljana Return.
Kishi da Aljana Return.